Ko Sahihul Bukhari al-mujallad al-awwal, hadisi na 279, wa an Abi Hurairah an Annabi sallallahu alaihi wa sallam, daga Abu Hurairah daga kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallam, qala, yace: baina Ayyuba yaqtasilu uryanan, wato wata rana Annabi Ayyuba yana wanka tsirara, fa kharra alaihi jaradun min zahabin, kawai sai ga fari sun zubo na zinari. Faja'ala Ayyubu yahtathi fi saubihi, sai kawai Annabi Ayyuba ya ci gaba da kwasa cikin rigashi, ya ɗauko rigashi kawai na ta tattarawa. Fanadahu rabbuhu ya Ayyubu, sai ubangijin sai kira sai ya ce: ya kai Ayyuba, alam akun aganaituka amma tara, yanzu wannan abin da kake gani ban wadatar da kai ba fiye da wannan? Qala, yace: bala wa izzatika, lakin la ghina bi an barakatik. Yace: haba Allah, ba zai wadatu da dukiyarka. Saboda haka Annabi Ayyuba ya fito tsirara ya ci gaba da ɗibar wannan zinariya. To tambaya shine, mu tuntubi Qur'ani mana mu ji. Tunda an ce yana fassara aya ne, to ga ya mana aya da ya fassara.
Ƙwarai ko.
Ka jawo sunan Ayyuba, ka jawo tsiraici, ka jawo ɗiba kuɗi cikin Qur'ani, baka samu haka mutu.
Babu, babu.
Amma darajoji na Annabi Ayyuba Allah ya gaya mana su a cikin Alqur'ani, ba za mu manta ba. Can cikin Suratul An'am yace: wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب.
Kullan hadaina.
كلا هدينا.
ونوحا هدينا.
ونوحا هدينا من قبل.
Gaba.
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
وكذلك.
وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين.
Gaba.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا.
كلا.
وكلا فضلنا على العالمين.
Ya isa. Ka ji waɗannan annabawan da Allah ya lissafo, ciki akwai Annabi Ayyuba.
Ƙwarai.
Sai Allah ce wa kullan, dukkan su, kowane ɗaya daga ciki, faddalna alal alamin, mun fifita shi akan halittun duniya. In dai ɓangaren hankali ne da ɓangaren natsuwa da ɓangaren sanin ya kamata, Allah ce ba a kai su. Don Allah ce faddalna alal alamin.
Gaskiya ne. Haka yake.
Wa kullan faddalna alal alamin. To wanda Allah ya fifita a hankali da natsuwa da sanin ya kamata shine zai hito tsirara?
Bai yiwa.
Kuma Allah ya yaba mana shi da haƙuri. In dai haƙuri ne, Allah ce inna wajadnahu.
إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب.
Kaji shi Annabi Ayyuba, Allah ce inna wajadnahu sabiran, yace ni'mal abdu innahu awwab. To tambaye shi ne, yanzu waɗannan ayoyin gabaki ɗaya, dan mu biya ma Bukhari buƙata, saboda ka a ce ya faɗi ba daidai ba, sai a ce to wannan maganar gara mu ce Annabi Ayyuba ya yi tsirara akan mu ce abinda Bukhari ya faɗi ba haka bane.
Gaskiya ne.
Yanzu zaɓi ɗaya ne ya rage maka, ko ka zaɓi Imamul Bukhari ko ka zaɓi Annabi Ayyuba. Wannan dai abin cin mutuncin Annabi Ayyuba akai, tunda ba mu da labari, kai kanka ba za ka taɓa yadda ba a ce mahaifinka ne aka zo ana rabon kuɗi yana wanka. Sai aka zo ana raba kuɗi, kila wani dan siyasa ne ya zo ya hiddo kuɗi yana rabawa, kawai sai aka ga babanku ya hito tsirara ba wando yana ansa. Don Allah ya bone ko kushe?
Kushe ne.
To ya aka ce min kuma shi Annabi Ayyuba an yi haka da shi? Kuɗi shi wa son duniya, a ce wani na da son duniya ba yabo bane ba.
Ba yabo bane.
Kushe ne. Duk wanda aka ce wannan akwai son duniya, dan Allah ya ba shi akai.
Ƙwarai.
Don sai aka ce saboda son duniya wai Annabi Ayyuba ne ya hito tsirara ya zo yana kwasa kuɗi. Kuma wanda baka yadda ka danganta ma kanka wannan abun, baka yadda a danganta ma mahaifinka, duk wani mai mutunci ma ba za ku bari a danganta mashi ba. To sai ga hadisi a cikin Sahihul Bukhari, shi kuma hadisin nan na 279, cewa wai Annabi Ayyuba yana wanka kawai shikenan sai ga fari na zinari sun zubo, kawai fa ja'ala Ayyubu ya hatafi, ya je ci gaba da kwasa, shine ma'anar ya hatafi, ya ci gaba yana kwasa bi saubihi da rigarsa. Fa nadahu rabbuhu, sai Allah ya kira shi ya ce: haba Ayyuba, yanzu da arzikin da ne maka kace sai ka zo kuma ka ɗibi wannan. Wannan ƙaryata Alƙur'ani ne da kuma cin mutuncin annabawan.
Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda duk Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taba samun mai shiryarwa ba a gare shi. Ubangiji, ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi, ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayen gidansa da sahabbansa da duka waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa zuwa ranar sakamako. Kashi na 77 cikin warwarin shubuha da martani 100 da muke sa rai zamu wai hayadan masussuka. Wanda a wannan karo, kamar yadda muka saka muku kuka ji, ya haɗa masussuka ya kutsa ne cikin Sahihul Bukhari. Ya kawo hadisi wanda ya tike silsilar sa zuwa ga Abu Huraira. Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba mu labari dangane da wanka da Annabi Ayyuba yake babu tufafi a jikinsa, fa kharra alaihi jaradun min wato min zahabin, sai fari na zinare suka riƙa fadowa a jikin Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam. Annabi Ayyuba ya tsunkuya ya riƙa tsinta daga cikin wannan fari yana zubawa a cikin tufafinsa.
Ubangiji ya kiraye shi, ya Ayuba, shin ban wadatar da kai ga barin wannan arziki ba? Annabi Ayuba ya ce, ya Ubangiji, bani da wadata ga barin abin da kake bani na albarkanka, na arzikinka. Da haka Yahaya ɗan Masussuka ya ɗauki wannan hadisi ya bashi mummunar ma'ana, ya bashi mummunar sifa, har ya ƙoƙari ya shigar da wata kalma wanda babu ita a cikin hadisin. Ya yi ƙoƙari ya canza ma'anar kalmar, ya canza ma'anar hadisin, ya ba wa hadisin mummunar ma'ana. Wanda da zaran ka ji, za ka ji abin da zai zo cikin zuciyarka shine Annabi Ayuba yana wanka ne a ban ɗaki, sai wato fari na zinari suka faɗo koko suka zubo a wajen ban ɗaki. Nan take Annabi Ayuba ba tare da ya sanya tufafi ba, ya fito ya riƙa kwasa daga wannan arziki yana zubawa a cikin tufafinsa. Wannan shine abin da zai fara zuwa cikin kwakwalwarka bisa fassara da Yahaya ɗan Masussuka yi wannan hadisi. Domin wannan mummunar fassara ta ce ta shiga, ya yi ta maimaita kalmar karaja ko ya ta maimaita kalmar fita, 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 ya fito, ya fito, ya fito, kamar yadda za mu saka muku kuji.
Annabi Ayuba ya fito tsirara ya ci gaba da ɗibar wannan.
Kaga a wannan wuri ma yayi magana cewa Annabi Ayuba ya fito, kamar yadda a gaba ma za mu saka muku kuji inda ya sake maimaita wannan kalmar cewa Annabi Ayuba ya fito.
To wanda Allah ya fifita a hankali da natsuwa da sanin ya kamata shine zai fito tsirara?
Bai yiwu.
Kaga a wannan waje ma ya sake maimaita kalmar cewa Annabi Ayuba ya fito. Hakanan a bidiyo na gaba za mu saka muku inda ya sake maimaita kalmar cewa ya fito ya riƙa kwasa.
Duniya wai Annabi Ayuba ne ya hito tsirara ya zo yana kwasa kuɗi.
Wanda kalmar fitowa tana nufin kharaja, babu inda kalmar kharaja ta zo a cikin hadisin. Balantana a ce Yahaya ɗan Masussuka ya fassara ta ne zuwa ga Hausa. Hadisin fa ya nuna mana cewa dukkanin abin da ya faru ya faru da Annabi Ayuba ne yana cikin wajen da yake wanka ba tare da magana cewa ya fito ba. Amma Yahaya ɗan Masussuka ya bashi mummunar ma'ana har da buga misali, wanda misalin tashi ta ƙara fito da wancan mummunar aƙida tashi na ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar ba su mummunar ma'ana da musu mummunar fassara cewa Annabi Ayuba ya fito. A bisa fassara da Yahaya ɗan Masussuka ya kawo koko bisa misali da Yahaya Masussuka ya kawo game da wannan hadisi, ya nuna cewa tamkar Annabi Ayuba fitowa ya yi tsirara bainar mutane koko a tsakanin mutane ana kallon sa babu tufafi a jikinsa.
Ka ba za ka taɓa yadda ba a ce mahaifinka ne aka zo ana rabon kuɗi yana wanka. Sai aka zo ana raba kuɗi, kila wani dan siyasa ne ya zo ya hiddo kuɗi yana rabawa, kawai sai aka ga babanku ya hito tsirara ba wando yana ansa. Don Allah yabo ne ko kushe?
Kushe ne.
Wanda kwata-kwata ba shine abin da hadisin yake koyar da mu ba. Abin da hadisin yake koyar da mu shine komai abin da ya faru a cikin hadisin ya faru da Annabi Ayuba ne a nan dai wajen da yake wanka ba tare da ya fita ba. Yahaya ɗan Masussuka ya ce to shi wannan hadisin wata aya ya fassara, ya jefa wannan ƙalubale.
Aya ne, to gaya mana ayar da ya fassara.
Ƙwarai ko.
Ayar da ta fassara shine Ubangiji Subhanahu wata'ala ya azurta Annabi Ayuba da abin da zai wanka, kamar yadda ya ce urkud bi rijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab. Kai dan taku kaɗan da kafarka, ga abin wanka nan tare da kai, wa sharabun da kuma abin sha. Wannan wanka da Ubangiji ya ba da labari cewa Annabi Ayuba zai yi, to shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake fayyace mana yadda abin da ya kasance da Annabi Ayuba a lokacin da yake wajen da yake wanka. Allah ya azurta shi ya bashi arziki ta yadda idan ya zuba ruwa a jikinsa fari ne yake malalowa a jikinsa na zinari, Annabi Ayuba yake kwasa. Ya haɗa masussuka a cikin wannan hadisi ya yi wani ƙalubale, yake cewa wai son duniya abin zargi ne, idan aka ce ka fiye son duniya ko aka ce babanka ya fiye son duniya, to wai an zarge shi.
Shi wa son duniya, a ce wani na da son duniya ba yabo ba ne ba fa.
Ba yabo ba ne.
Kushe ne. Duk wanda aka ce wannan akwai son duniya, dan Allah ya ba shi akai.
Wanda kwata-kwata wannan magana ce ta jahilci, son duniya kwata-kwata baya zamantowa abin zargi. Ubangiji Subhanahu wata'ala yayi bayani wasu daga cikin bayinsa nagartattu, ya ce wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Cikin mutane akwai mai cewa ya Ubangiji ka ba mu mai kyau a duniya, Ubangiji ka ba mu mai kyau ranar gobe alkiyama. Haka nan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya faɗa cewa Allah ce fa'at wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin. Mun bashi mai kyau a nan duniya kuma ranar gobe alkiyama yana daga cikin mutane nagartattu. Waje ɗaya ne son duniya ke zamantowa abin zargi, shine lokacin da ka tozartar da lahiranka da nufin ka samu duniya, ko lokacin da ka wulaƙanta lahiranka da nufin ka samu duniya. To a nan ne Allah yake zargin duniya, yake zargin masu aikata irin wannan ɗabi'a. Kamar yadda Ubangiji Subhanahu wataala ya faɗa cewa alladhina yastahibbuna alhayata ad-dunya 'ala al-akhirah. Yana zargin wasu bayi ya ce su ne wanda suke fifita son duniya akan lahira. Haka nan Ubangiji Subhanahu wataala yayi zargi ga irin waɗannan mutane, ya ce zalika bi annahu mustahabbul hayata ad-dunya 'ala al-akhirah. Abin da ya same su ya same su ne saboda sun fifita son duniya akan son lahira. Haka Allah ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Ko dai kun fifita rayuwar duniya alhali lahira ita ce tafi alkhairi kuma tafi wanzuwa. Kamar yadda Allah ya ce kalla bal tuhibbuna al-ajila.
Allah ce ku dai kuna son yar gaggawa, wato ita ce duniya, sai ce wa tadharuna al-akhirah. Da haka duk inda Allah zai zargi son duniya yana gwamutsa ta ne in aka fifita ta akan lahira. Amma nuna cewa kana son abin da Ubangiji ya baka na arziki na duniya, abin da ya shafi arziki na kuɗi ko arziki na ‘ya'ya ko arziki na sarauta, wannan baya zamantowa abin zargi. Da haka ya kutsa cikin wannan hadisi ya bashi mummunar ma'ana don ya cimma wancan mummunar muradinsa. Yanzu ya za a ce mutumin da zai kasa yi wa abokin husumarsa adalci, ka ɗauko wannan hadisi, ya san cewa idan ya fassara hadisin hakikanin yadda hadisin yake, babu wani mummunar fahimta da zai shiga cikin kwakwalen masu sauraron sa. Da haka ƙarfi da yaji ya tilasta amfani da wata kalma don ya muna na hadisin, shine ya fito ya riƙa kwasa, ya riƙa maimaita wannan kalma, ya fito ya riƙa kwasa, ya fito ya riƙa kwasa, wanda babu ma'anar, babu wato hadisin bai ƙunshi wannan ma'ana ba. Sannan ya yi magana cewa don me za a ambaci cewa Annabi Ayuba ya yi wanka tsirara.
Yin gabaki ɗaya dan mu biya ma Bukhari buƙata, saboda ka a ce ya faɗi ba daidai ba, sai a ce to wannan maganar gara mu ce Annabi Ayuba ya yi tsirara akan mu ce abin da Bukhari ya faɗi ba haka ba ne. Yanzu zaɓi.
To abin tambaya a nan shine, in aka ce wane ya shiga wanka, shin me ake kawo a cikin zuciya? Ya shiga wanka da tufafinsa, zai bar tufafinsa ne a jikinsa yana malala ruwa a jikinsa yana gogewa? To wannan kaga ai ya wanke tufafi kenan, ba za a ce yayi wanka ba. Amma in ko wanka za ka yi na wanke jiki, wato bisa ma'anar wanka, kaga yana buƙatar dole sai ka kwaɓe kayanka. Da haka menene abin aiwo don an ce wane ya shiga wanka tsirara? To ko so kake a ce ya shiga wanka da tufafi a jikinsa kuma ya wanke tufafin? Kaga duk mutumin da ya shiga wanka da tufafi a jikinsa kuma bai kwaɓe tufafin ba, ya riƙa zuba ruwa a jikin tufafin yana goga soso ko sabulu yana dirjewa, wannan kaga sai dai a ce ya wanke tufafinsa, amma ba za a ce ya yi wanka ba. To menene abin kushewa a cikin wannan hadisin banda neman fitina da tada tarzoma da tada zaune tsaye? Ka duba ha'inci da zalunci da ɗungushe da yawa hadisin, ya markwaɗa hadisin, ya ba wa hadisin mummunar ma'ana ta hanyar amfani da kalmar ya fito, yana ta maimaita kalmar Annabi Ayuba ya fito, ya fito, ya fito, ya fito, wanda abin da zai yi cikin kwakwalen masu sauraron sa, musamman waɗannan waɗanda suke sauraron sa suka aminta da shi, shine Annabi ya fito ne tsirara. Shi yasa ma bisa misalin da shi ya kawo, wai ya za a ce yanzu ga mahaifinka wai yana wanka, kawai sai ya ji wani ɗan siyasa ya zo yana rabon kuɗi, nan take mahaifinka ya fito babu tufafi a jikinsa dan ya kwashi koko dan ya karɓi wannan kuɗi. Ka duba irin wannan misali, wanda kwata-kwata misalin bai dace da hadisin ba. Kawai yana so ya cimma wancan babban muradinsa ne, shi yasa ya amfani da kalmar cewa Annabi Ayuba ya fito ya riƙa kwasa daga wannan dukiya da Ubangiji ya bashi. Da haka wannan shine dai raddi da za mu yi maka na 77 ga wanda suke so su fahimci cewa wato kai din wato baka son zaman lafiya, mutum ne wanda yake annamimi mai haɗa husuma. Duk abin da muke faɗa a kansa yanzu gashi ya tabbata, hadisi ya ɗauko ya murkuɗa shi ya bashi mummunar ma'ana. Allah ka kiyashe mu daga sharrin ya haɗa masu suka, ka datar da mu daidai. Allah ka raya mu akan daidai, Ubangiji ka karɓi rayuwar mu akan daidai. Allah ka tashe mu tare da masu aikata daidai. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.